Binta Siga, Binta Siga, oh Binta Siga, shari na shiɗan ne ya ziga, yau ga ki a tsaka cikin rigima. Binta Siga, oh Binta Siga, Binta Siga, Binta Siga, ah, Binta Siga, oh Binta Siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake.
Kuka ba ko da kaga na lamjari.
Saura kaɗan da yi kukan, amma ba riga na yi ba. Yanzu me kike buƙata?
Ba abin da nake buƙata, dama kai ne kuma ga ka a kusa da ni.
To a shi kenan.
Bari na wara su na kwanta.
To mu je in ɗan riƙe ki tun da dai jikinki ba ƙarfi ba gare shi ne.
Zan iya ai.
A'a, ko za ki iya, gara in taimaka miki. Ba a hankali ba. Sannu.
Yawwa. Na gode mijina.
Halo? Halo Safiya. Dan Allah dan Annabi kina ji na? Mun fita ni da Lawan ne, wallahi kanan mijina ya gani. Dan Allah ina so ki kira wannan saurayin naki Dr. Kas. Ki sa ya kwantar da ni a asibitin shi. Na san cewa zai rufa mana asiri tunda dai yana son ki. Dan Allah Safiya ki kira shi yanzu nan. Halo? Halo Asiya. Wallahi dubu na ce take shirin cika. Yau asiri na zai tono. Dan Allah ina so ki zo ki same ni yanzun nan a asibitin Dr. Kas ni da Safiya. Eh, idan kin zo zaki ji akwai abin da muke shiryawa. Ina so ki zo, ɗaya daga cikin ku za ta je gidan iyayena ta sanar musu cewa an kwantar da ni a asibiti. Yawwa, na gode.
Bebin daɗi. Bebin daɗi. Ban taɓa sanin ke gifted bace wallahi sai yau. Kanki yana mugun ja. Gaskiya wannan dabara taki ta yi. Baby na, ke ma ki mun dan Allah. Kin ji ni wallahi. Oh, take me home, take me home. A kai ni gida.
Albishirarka.
Tsallake rijiya da baya.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki domin ina cikin zulumi. Na kasa zaune, na kasa tsaye. A tsoron kiran ki nake yi wallahi saboda kar dubun mu ta cika. Gaskiya na gode wa Allah.
Ko da ka kira, na sa wayata a flight mode. Saboda duk wanda ya kira ya ji ta a matsayin a kashe. Saboda tsarinmu a yadda yake na bar wayata a gida.
Allah tawa.
Allah kuwa, yanzu ma ji nake da a ce kana da layar ɓata, to da a shimfiɗa ta za ka kwana.
Gaskiya na ji daɗi, daman garin daɗi na nesa.
Kar ka damu, ka bi ni bashi. Dama na kira ka ne domin in maka albishir yanzu, kuma na ji muryanka. Yanzu ka bari sai gobe, domin na ce wa matamu zan kwanta na yi bacci. Kar ya dawo duba ni ya ga ban yi bacci ba ina waya.
To shikenan masoyiya ta, ki kwana da ni a ranki.
An gama.
To ki ɗan min kiss ɗin nan mana wanda zai ɗan rage min wannan damuwar mana tawa.
Ina sauraron ku.
Abba, wallahi tun muna 'yan mata ban taɓa zargin Binta da aikata wani abu ba. Ko da kuwa fira ne da wani ɗa namiji, ballantana yanzu da take da aure. Wallahi Abba, so da yawa idan muna tare da ita, idan maza suka yi mana magana akan hanya, idan muka kula su, ta dinga fushi da mu kenan har mu rabu da ita. Saboda mun kula maza a hanya.
So, kin tuna wani lokaci da kuka taɓa samun matsala da ita? Ta ji miki rauni har 'yan sanda suka shigo magana?
Ƙwarai kuwa Abba, ai ba zan taɓa mantawa ba.
Ko za ki iya tuna menene dalilin wannan matsalar?
Babu shakka, babu wani muhimmin abu da ya taɓa da ya haɗa ni da ita illa sheɗan. Domin akan gurin zama ne muka samu wannan saɓanin da ita har hakan ta faru.
To, shi kenan na ji ku. Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku miji na gari.
Amin Abba.
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jiƙe. Ciki da gaskiya kaifin wuƙa tsoronsa yake.
Ki natsu, labari muka zo maki da shi da ɗumi-ɗumi, domin gobara tana shirin taso miki daga kogi.
Ke, ni kun kaɗa min hanta, wani labari ne kuka zo min da shi?
Mahaifinki da mijinki suna binciken sirri a kanki, kuma da dukkan alamu bincikensu su biyun ya biyo ta kanmu. Kuma kin ga idan har suka gano akwai matsala.
Don ina mai tabbatar miki a irin binciken da suke yi a wannan lokacin za su iya binciko duk wani sirrin ki na ɓoye. Don haka ya zama maki dole ki yi karatun ta natsu, ki iya takunki.
Domin idan mun rufe sirrinki wasu za su iya buɗe.
Ko kuma ki yi shuka a idon makurwa idan kika yi wasa ba.
Na shiga uku.
Ko shakka babu sai kin ƙwammace kiɗa da karatu.
Kamar suna magana.
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jiƙe. Ciki da gaskiya kaifin wuƙa tsoronsa yake.
Wallahi Allah ya yi ita na gani ido na ita da wani ƙato suna zaune. Kwance da na tabbatar sannan na kira ka nake gaya ma. Tana laɓa tana bayana duk wanda muke yi da kai. Allah.
Ni ai ni kaina gaba ɗaya ya kulle wallahi. I'm very confused. Ka gaya min magana nan da next thing abin da zan gani sai dai in je in same ta a hospital.
Gaskiya kawai za mu
Wallahi ita ce wallahi yaya.
Kuma ita ce.
Ni kaina abin ya I'm very surprised, irin abin ya bani mamaki da na ganta.
To ma yaya ma in ba ma renin wani ba, tana da sista ne ko su yan biyu ce da za ta ce a baya ita ce wallahi. A ba. Kawai dai abin da ya kamata ka yanzu dole ne ka san me ya kamata ka yi a gidan nan tsakani da Allah. Matakan tsaro za ka sa masu kyau. Amma in ba haka ba wallahi yayi akwai matsala gaskiya Allah.
Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jiƙe. Ciki da gaskiya kaifin wuƙa tsoronsa yake. Binta Siga marainiyar Allahu kike. Binta Siga, oh, Binta Siga.
Me yake faruwa ne yanzu? Amma na ga ka fita ka dawo ko kallon inda nake ba kai ba, ka shigo ka kwanta.
Ana buƙatar magana da ina buƙatar ɗan huta. Alhaji Ƙarami, kai abin da ban gaya ba.
Akwai wani mai gadi da na kora a gidana.
Na.
Kuma ina ganin akwai wata mu'amala da suke yi da ita a ɓoye wanda ban sani ba.
Okay.
Ina ganin kamar in muka nemi wannan mai gadin za mu iya samun wani details akan wannan abin da ake.
To ai shikenan abokina, ai ya kwana gidan sauƙi. Ka san inda za mu je mu same shi yanzu?
Gaskiya ban san inda za a same shi ba. Abin da na sani kawai akwai ofis ɗin da na ɗauke shi aiki lokacin da zai fara mun gadi.
Na.
Ina ganin kamar in muka je ta gurin muka bincike za mu iya samun wani bayani a kansa.
To ai shikenan, ai office ɗin ya kamata mu tafi. Za mu iya samun shi, in ba mu same shi ba, za mu samu wani information inda za mu iya samun shi.
Zai wallahi zan bare ka, zan kwanda maka bari. Ni da kai iskanci. Ina ta ƙoƙarin abu ƙoƙarin a sasanta abu. Na kai ka san kai sata.
To ni ba yaron ka ba ne ba.
Gurin gadi kai kai ran ka sai bari kai muka kawa. An ban kwanda maka bari kai zan bare ka fa.
Babu gani.
Zan kwanda maka bari, zan kwanda maka bari.
Ofisa, me yake faruwa ne?
Wannan ai ni ga tarin da yake wannan alqur'ani da ba za ki amince ba. Sata yi 50,000. Kuma da kafin lokacin na ai tura shi wani aiki, samu masa wani aikin gadi, can ma tafka abin tsiya.
Ofisa, to dan Allah ku yi haƙuri, ina so ku bani shi yanzu.
To, ina zo kai zan bari ka. Idan yanzu kuma in na baki shi yanzu a hannu in gaya DPO me gaya min.
Yanzu gurin 'yan sanda ofisa ba a yi haka ba. Dan Allah ina so ku yi haƙuri ku bani shi.
Abu gani ake kuma an ce da ke haƙi muke aikin ba tsari. Ina ce da ke 50,000 idan isa ta kuma kina wani magana in baki shi yanzu a hannu.
Ofisa ba matsala ba ne. Ko nawa ya sata zan biya.
Kawai abin da nake so ku yi haƙuri ku bani shi.
Ni ne Kuma wa mai gidana ne fa, kuma wa mai gidana ne fa.
Ku kashe magana iya
Ko yaro ne kai sai kuma bari ka kama ta aji. Tsohon yaro na ne. Iskanci ne sa da kore shi. 50,000 ni ba. Ha? Kana mai kana mutai hauka.
Ina so wannan ku biya kuɗin da ya sata 50,000, sauran kuma sai ku raba kai da sauran yaran.
Kuma a raba hanni tunda an yi ma yaron gurin ne.
Eh da kenan ai. Da kenan yanzu baka tare da mu. Kai.
Yanzu ba mai laifi ba ne ni.
Kai. Da Allah ka kada mana haka. Har gurin nan.
A'a yanzu ai ba mai laifi ba ne.
A ba kuma shi gina yi. In dai ka sake daga in banda wannan mai imani, mai ƙarfin imani ta taimake ka da kai dan makyale ka.
To ajan na.
Je ka.
Yauwa na gode.
Ma je ka.
Allah wallahi.
Kawai ka sake ɗauka. Za mu gaba da kai wata rana ai. Karan banza dan ubanka me zan yi da kare? Za ka yi mahauka. Karan me sayarwa cinikin sa nake yi? Eh? Yawa. Yaya dai?
Allah bai to ai baka ba wani abu ba.
Ban gane.
Allah bai kuma a gaban mu ba ka.
Kai dan ba kai da hankali kai in ka kuɗi duk sanda aka samu yan kuɗi a gurin sai kama lissafin doki nan.
Kuma yanda aka bayar Ai shi a dan kasa mu a dan ba mu wani abu.
Kama lissafin banza. Eh?
Wani abu a Allah.
To, kai.
Kana ji abin da ba ce ka ba da mutum.
Kai.
Ba mutum a raba yaran ka.
Tambaye ka mana. Wannan abin da ke ni da kai waye uga gurin? Ni da uga? Attention! Dan batun wannan. Right, turn, juya! Idiot. Gaba, gaba kai. Kaya, ya, ya kuma
Binta siga, binta siga, oh binta siga, shari na shiɗan ne ya ziga, yau ga ki a tsaka cikin rigima. Binta siga, oh binta siga, binta siga, binta siga, ah, binta siga, oh binta siga. Shi mara gaskiya ko a ruwa yake za ya jike. Ciki da gaskiya kaifin wuƙa tsoronsa yake. Binta siga marainiyar Allahu kike.
Kana ji na Sabo?
Ina jin ki Hajiya.
Ka san me yasa na kuɓutar da kai?
A'a sai kin faɗa Hajiya.
Saboda ina son nema ka kuɓutar da ni.
Hajiya, wani irin kuɓutarwa zan miki?
Daga tonuwar asirina da kunyata, kamar yadda ni ma na kuɓutar da kai daga kunyata.
Hajiya, ni yanzu me kike buƙatar na yi miki?
Sabo, abin da nake so ka min shine ina so ka karɓa wannan ka tafi ka bar garin nan, saboda na tabbatar mijina zai zo neman ka, kuma idan ya same ka, ka shiga matsala ne ma na shiga matsala.
Assalamu alaikum. Barka da ya gajiya. Sannun kuwa. Sannu yan labai.
Hajiya, ni fa inda dama fa, inda ya magana ce akan tafin bagari, da dama zan iya sa a hakan kabari in shiga cikin uwa don kada ma wani igani. Amma tun da dai an riga an zo wannan matakin, an zo fullaili, an zo wajen fullaili ɗin nan, to yanzu yanzu nan daga nan sai ƙauye.
Duk da yake dai na kamar baka gane ni ba. Ni ne wanda na zo na ɗauki wani mai gadi a nan ana ce mai Sabo.
To, na gane. Ai da ka sa gilashi ne. Sai dan kare ban gane.
Eh, ai shi sa na cire.
Na'am.
To shine na zo in duba dama an gani ko yana nan?
To, ci ku dai lafiya ba wani wanda zai sake duba ba.
A ba komai. Kawai dai ina so ya koma bakin aikinsa ne.
To, wanda aka muna da ma'aikata a nan.
Wanda suka fi sanin makamar aiki fiye da shi. Me yasa sai shi?
Yauwa Sabo. Sannan kuma wannan waya ce na siya maka ne, na sa layi a ciki. Na sa kuɗin da baka isa ka kashe su ba. Ba wani namba da zai kira ka, duk wanda kaga ya kira to ni ce. Saboda ba wanda yake da namba.
Wanda bil hajiya. Allah dukan ki soyayya. Dama na daɗe ina da muradin in ganki a hannuna. Tsautsayi da asara sun hana ki zuwa gurina, yanzu gashi Allah ya kawo ki. Allah ya kama ta wallahi. Garinmu sai an gane cewa lallai ɗan takarar majalisar jiha wanda zai fito takara sabon zaɓe ya zo. Wanda bil hajiya, na gode. Kin riga kin rufe bakin Sabo. Sabo idan gari, eyes in the world. Mu ne idan gari, to kin rufe baki na ruf an da ki jaki aka.
To ya yan laɓe da yake ka san shi da abu aka ce ya shigo da sabo ciki, to sai ka ga ko da an so a rabu ba za a rabu ba.
Amma kuma gashi a rekod ɗinmu da kanka ka kore shi.
Eh, zahiri ni na kore shi, amma da yake
To, kuma dai menene? Babu laifi. Domin mai ɗaki shi san aikin da zai yi. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
A nan gurin da sai wata yarinya ta zo. Ta ɗauke shi. Domin kamo shi ne ya saci kuɗin mutane 50,000. Ta kuma biya kuɗin da ake tunanin ya sa ta karɓe shi suka tafi.
To ofisa, wace yarinya ce ta zo ta karɓe shi?
Eh, wata yarinya ce ta zo. Ni ban sani ba ko ƴar uwarsa ce ko dangantaka ce ta hada. Wannan kuwa.
Amma yan labai, ko za ka iya gaya mana a kamannin yarinya yake da yanayinta?
Wato yarinya ce budurwa, yar fara siririya jika jika yadda ba duka haka. Farinta fari ne irin na ruwan lemon orange. Na siririya. Yar jika jika siririya. Saboda haka nan ne zo suka ɗauke sa. Siririya ce ta da fuska mai kyau, farar fuska, haƙuran tafiya. Yes.
Dan Allah ranka da na za mu gan shi yanzu?
To, gaskiyar lamari a lokacin da muka kamo shi ma dai yana ƙoƙarin zai gudu zuwa ƙauyensu. To, amma ba mamaki ɗaukar da wannan yarinya ta yi masa wacce zuwa cikin ɓangaren mota wanda sai ta. To, ban san kuma wataƙila ba mamakin ƙauye su.
Amma yan labai, idan Allah ina ne ƙauyen nasu, ko za mu iya sanin ƙauyen nasu?
Eh, sun lokaci dai na gaya min wani ƙauye ne nan ko Bado, ina jin Bado. Eh, Bada. Ko dai Bado ko Bada.
Bado.
Sunan ƙauye. Eh, ku je hanyar ku tambaya za ku samu. Da kun fita nan gurin, eh, kun ku hau ga hanya.
Badan ku?
Eh, Badan. Yawwa. Fara tambayar tashar Malam Ɗanladi. Ina kyau za ku sami ainihin zuwa Badan. Tashar Malam Ɗanladi.
Shikenan, mun gode. Mun gode fa.
Bai, ofisa.
Sai an jima.
Ko fayil ɗin wala.
Yanzu me abun yi kake gani?
To abokina, yanzu abun yi ai tsawon ya kamata. Saboda bai kamata mu ɓata lokaci ba.
To na mu je.
Ke zan riƙe.
Ban gane ba, kamar yaya?
Ƙwarai kuwa. Don duka ita ce kuma.
Ai shiru ne da bakina ne gom saboda kar ta ta tsami. Yau sharabar da mamanka ta kwana a cikin gidan nan.
Akwai hukunci da na yanki.
Amma na ga bai ta nutsu a gida.
Na riga na yanke hukunci.
Ba mu ga ta zama ba, barin gaya miki. Mun samu sauƙi. A naki ganin ko na tashi a tutar babu kenan. Auda duk baki fahimci haka ba sai yanzu.
Za mu haɗa ta da aljanu
Best movie this year. Binta Suga.
Binta, ya na ganki nan zaune da wani katon banza haka rage mu buzu buzu?
Malam kan kaɗai kuwa, wace ce Binta?
Binta, baki gane ni ba ne?
Kwata kwata bata san shi ba.
Binta ce matata, ga ta na ganta da wannan mutum.
Ya ba ta kaza ce bata gane ka ba?
To Binta ce, ga ta a zaune.
Wanda ko kayan jikinta ka kasa shaidawa kamar.
Gashi duk na zagaye gidan nan ba ta nan.
She's mature not listening.
To ni ya haka za ta kasance da ni fi sabilillahi?
Binta Suga.
Ka duba ka ga har gidan ƙawata ka biyo ni.
Ni ba zan iya juran na ɗau tsawon lokaci ba tare da na ganki ba.
Ba ni ka biyo ba, buƙatar ka kake bi, kake so ka juya magana.
Ko ranar nadama.
Ke biki ishe ni magana ba.
Haka ne mana. Hajiya tuni. Wayo Allah na. Lafiya?
Wai kana nufin har yanzu a kwance kake baka rantsa ba?
Kin san babu baccin da zai iya sace ni.
Saboda ƙaguwa?
Na matsi na mai da mugun yawuna.
Ni na zaci ma kayi fushi.
Waye zai yi fushi da Binta Suga?
In the line of duty there is no retreat.
Ni za ka yi waƙa? Wani irin rufin asiri ne ba maka ba? Ko kina da asiri da za ki rufa mishi asiri ne?
There is no tranquility of the contest. Binta Suga.
Wani kam saurin me kake yi haka?
Wallahi ji nake a jikina kamar dubin mu ta cika kama ni za a yi.
Gaskiya ka fiye tsoro.
Dole in guji abin da zai kawo mana matsala.
Ni fa gaskiya in dai kana mun so irin wanda nake maka, to kawai ka zauna.
Yanzu ya kike so ai?
Kawai ka zauna.
Amma Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi.
Da suka me fa?
Da suka haife ki mana.
Binta Suga. Producer Kamsu Sumati. Co-producer Aisar Ishak. Executive producer Official Ibrahim. Assistant Director Kamsu Sumati.
Ban ga fitar ta ba kuma ni ban ga shigar ta ba.
Ka dan sa ido a gidan nan.
Ko ya fara zargin wani yana shigowa cikin gidan nan ne?
Ba wani magidanci da yana zaune a cikin gidansa kuma yin zargin wani zai shigo ya kwana.
Ban gani ba kuma ban ji ba.
A haka tsarin mu yake, durin tsido wahala.
Ba da umarni Hussein Ali Muhammad.
A wani guri mu shiga ciki.
Me zaka da ɗaki na?
Na banki da abin da zan yi, ko kin zo da ɗakin a gara ne?